Maza Sun Faɗi Part 6. Shugabar Kuyangir ta ce, "Na ji sarki yana cewa Kalmaru shine na 77." Ko da jin haka sai Gimbiya Lazima ta miƙe tsumbur cikin tsananin farin ciki ta ce, "Ku shirya min fita zuwa fada. Lallai ina so na gana da wannan sabon sarkin yaƙi." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya kuyangin suka tsaya suna nuƙe-nuƙe. Cikin fushi Gimbiya Lazima ta daka musu tsawa ta ce, "Wai shin ba kwa ji na ne? Maza ku tashi ku je ku shirya min fita zuwa fada." Cikin hanzari suka miƙe tsaye suka fara shirye-shirye. Ita kuwa Gimbiya Lazima sai ta shiga cikin turakarta ta caɓa ado na ƙura a daka. A can filin fadar kuwa a yau mutane sun fi cika fiye da kullum saboda yau ne rana ta ƙarshe a bikin naɗin sarautar sarkin yaƙi. Don haka duk inda mutum ya duba sai ya ga mutane. A hannun daman sarkin yaƙi Kalmaru, a hannun hagunsa kuwa sarkin yaƙi ne na da wato Ridwan mahaifin Kalmaru. Waziri da muƙarrabansa na gefe ɗaya suna surutansu da gulmarsu. A wannan lokaci ana ta raye-raye da kaɗe-kaɗe a tsakiyar fadar don ɗebewa mutane kewa. Manyan baƙi suna ta shaye-shaye suna ƙirƙira dariya. A kusa da sarkin yaƙi Kalmaru baiwa Zulaima ce, ita ma ta caɓa ado saboda farin ciki har idanunta sun ciko da ƙwalla. Kwatsam sai aka ji an buga tambari alamar cewa wani babban mutum zai fito daga cikin gidan sarauta. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan saboda an san cewa in ban da sarki babu wanda ake bugawa wannan tambari. Tunda dai shi kaɗai ne yake fitowa daga gidan sarauta. Shi kansa sarki Barham sai ya buɗe idanu yana kallon ƙofar gidan sarauta domin ya ga wanda zai fito. Ba zato ba tsammani sai sarki ya ga ashe Gimbiya Lazima ce ta fito. Kuyangi da dakaru na taki mata baya, ta caɓa ado na gaban kwatance. Ohoho! Nan fa gaba ɗaya jama'ar da ke filin fadar suka ƙura mata idanu aka yi tsit tamkar mutuwa ce ta kawo ziyara. In ban da sautin sawun Gimbiya da na masu take mata baya babu abin da kunne yake ji. Saboda ganin tsananin kyawun Gimbiya Lazima, mutane da yawa ba su san sa'ad da suka wangama baki ba. Wasu mutanen ko sai suka ɗumauce suka kama sumbatu. Shi kuwa sarki Barham bai san sa'ad da ya miƙe ba daga karagarsa ya je ya tari Gimbiya. Lokacin da ita da Kalmaru suka ƙura wa juna idanu ko ƙiftawa ba sa yi. Duk da cewa ba su san juna ba, ba su san cewa shi ne sarkin yaƙin ba, sai bisa ganin takobin zinare a hannunsa. Shi kuma labarinta kawai yake ji a gari, amma bai taɓa ganin ta ba. Ko da sarki ya tari Gimbiya sai ya dube ta cikin matuƙar mamaki ya ce, "Ya ke ‘'yata, menene ya fito da ke waje alhalin baki taɓa fitowa ba? Haƙiƙa kin ruguza min shirina, domin ba na son jama'a su ganki a yanzu. So ne sai ranar da zan gabatar da gasar neman aurenki, sannan zan bayyana ki kowa ya ga wannan kyawu naki." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Lazima ta yi murmushi ta ce, "Ya kai Abba na, ka yi sani cewa a cikin karance-karancen da na yi da kuma bincike da littattafai da na tarihi wanda masana da matsafa suka yi harsashe, na ga cewa wannan nahiya za a sami wani sarkin yaƙi wanda zai yi gagarumar jarumtaka da ba a taɓa yin kamar ta ba, kuma zai auri 'yar sarkinsa. Bincike ya nuna cewa wannan sarkin yaƙi shine na 77 a cikin jerin sarakan yaƙin ƙasarsa, kuma zai fito ne daga cikin birnin da babu kamarsa a girma da ƙarfin arziki. Ya Abba na, wannan sarkin yaƙi da ka naɗa tabbas an ce shine na 77. Sannan kuma ka sani cewa gaba ɗaya nahiyar nan babu wata ƙasa mai girman tamu da ƙarfin arzikinmu. Idan har haka ne kuwa, ashe wannan sarkin yaƙi da ka naɗa shine zai zama miji. Ka ga ashe ban yi laifi ba don na fito domin na ga mijin da zan aura." Lokacin da Gimbiya Lazima ta zo nan a jawabinta, sai Sarki Ibrahim ya shiga da tsananin mamaki kuma hankalinsa ya dugunzuma. Ya dubi kuyangin nan gaba ɗaya waɗanda suka ji duk abin da ta faɗi ya ce, "Duk wanda ya furta wannan zance ga wani a cikinku to a bakacin ransa." Ko da gama faɗin haka sai sarki ya dubi Gimbiya Lazima ya ce, "Ya ke ‘'yata, daga yau ki guntse bakinki domin idan kika furta wannan zance 'yan majalisa suka ji zai iya haifar da tashin hankali da fitina wacce ba a san ƙarshen ta ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarki ya kama hannun Gimbiya Lazima ya ja ta zuwa karagarsa. Har jarumi Kalmaru ya miƙe tsaye zai baiwa Gimbiya Lazima kujera ta zauna, ya ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Yi zamanka ya kai mai kai maza ƙasa, dirkar birni na." Kawai sai Gimbiya ta zauna a kujerar da take kusa da ta Kalmaru suka kama hira. Ta fara da yi masa barka da samun nasarar gasar da aka yi tsakaninsu. Ko da jin haka sai Kalmaru ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Dama kin san ɗan uwana Hamsaru?"
Lazima ta yi murmushi sannan ta ce, "Ɗan uwanka Hamsaru shine saurayi na farko wanda ya tare ni gaba da gaba ya bayyana min sirrin zuciyarsa bisa yadda ya kamu da tsananin ƙaunata. Amma kuma ni daidai da daƙiƙa ɗaya ban taɓa jin ina son sa ba. Na sani cewa duk garin nan babu wani attajiri mai yawan dukiyar mahaifinsa. Gaba ɗaya sarakai da manyan ƙasar nan suna shakkar attajiri Yanuru kuma suna girmama shi. Sarki ne kawai baya shakkarsa amma yana shakkar tuggunsa. Kai ko ban taɓa ganin ka ba. Tun ina yarinya ƙarama nake jin labarin jarumtakar da ka yi a daji sa'ad da kuka fita farauta kai da mahaifinka. Tun a lokacin nake kwaɗayin na ganka, amma saboda na yi alƙawari sai na girma na zama cikakkiyar budurwa sannan zan yarda ka gani. Shi ya sa ban nemi a kawo ka gare ni ba." Lokacin da Gimbiya Lazima ta zo daidai nan a zancen, sai sarkin yaƙi Kalmaru ya kamu da tsananin farin ciki kuma nan take ya ji ya kamu da tsananin son Gimbiya. Abin da ya fara burge shi game da ita shine jin yadda ta daɗe tana jiransa. Abin da kuma ya ba shi mamaki shine yadda ta sake jiki da shi suke ta yin hira tamkar dama can sun daɗe. To wai shin ma menene ya burge ta a game da shi har ta tsaya take hira da shi? Nan take zuciyar Kalmaru ta kamu da wasi-wasi, yana mai zancen zuci yana cewa, anya kuwa Gimbiya za ta iya bani wani gurbi a cikin zuciyarta har mu yi soyayya? Don ta saki jiki da ni muna hira tana yin murmushi, ba zai zama dole a ce ta so ni ba kamar yadda na ji ina son ta. Yanzu zai fi kyau na gaggauta cire son ta daga cikin zuciyata domin babu yadda za a yi na aure ta a matsayinta na 'yar sarki, ni kuma sarkin yaƙi bawan mahaifinta. A can gidan attajiri Yanuru kuwa, lokacin da suka koma gida shi da Hamsaru, sai suka sa aka kawo musu giya suka yi ta zubawa a kofi suna ɗirka saboda baƙin ciki har sai da suka bugu suka kama sumbatu. Suna cikin wannan hali ne wani babban hadimin Hamsaru ya shigo cikin turakar ya rusuna yana mai duban Hamsaru ya ce, "Yau dai ga shi can Gimbiya Lazima ta fito filin fadar har ta zauna kusa da sarkin yaƙi suna ta hira." Ko da jin wannan batu sai Hamsaru ya kurma uban ihu ya naushi tulun giyar da ke gabansa. Zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Daga can sai ya fashe da kuka ya dubi mahaifinsa ya ce, "Ya kai abbana, yanzu gashi kana ji kana gani na rasa kujerar sarkin yaƙi, babban burina na farko a duniya. Shin za ka zuba ido kuma na rasa Gimbiya wacce ita ce mace ta farko kuma tun ina yaro ƙarami na kamu da santa?" Ko da jin wannan batu sai Yanuru ya kama rarrashi ya ce, "Ya kai ɗana, ka kwantar da hankalinka. Ka yi sani cewa in dai ina numfashi a doron ƙasa sai na karɓo maka takobin zinare daga hannun Kalmaru kuma sai ka auri Gimbiya. Ina so ka kwantar da hankalinka, ka yi sani cewa nan da cikar wani lokaci zan shirya tuggun da Kalmaru zai rasa kujerarsa ta sarkin yaƙi." Sa'ad da Yanuru ya zo nan a jawabinsa sai hankalin Hamsaru ya kwanta kuma ya kamu da tsananin farin ciki ya dube shi ya ce, "Ya kai abbana, ka yi sani cewa na yarda da kai 100% saboda na san cewa duk abin da ka sa a gabanka sai ka ga bayansa. Ba ka faɗuwa. Daga yau zan ci gaba da dogaro da kai akan waɗannan burika nawa. Amma fa ka sani cewa idan na rasa takobin zinare kuma na rasa Gimbiya, zan iya rasa hankalina ko kuma na rasa rayuwata." Attajiri Yanuru ya sake ƙanƙame Hamsaru a jikinsa ya ce, "Muddin ina numfashi ba za ka taɓa rasa waɗannan abubuwa ba." Tun da safe aka fara wannan walima ta ƙarshe, sai da rana ta faɗi gari ya fara duhu sannan aka watse. Tsawon wannan lokaci sarkin yaƙi Kalmaru da Gimbiya Lazima suna tare suna ta yin hira ba su rabu ba, kuma ko kaɗan ba su lura cewa lokaci ya yi nisa haka ba. Ko da suka ga sarki ya sallami jama'a yana sallamar sauran manyan baƙi, sai hankalinsu ya tashi domin ko kaɗan ba su son rabuwa. Dan dai filin fadar ya watse ya zamana cewa babu kowa a wajen daga sarki da Gimbiya sai sarkin yaƙi Kalmaru da dakaru. A sannan ne sarki Barham ya taho gaban Kalmaru sa'ad da yake tsaye dab da Gimbiya ya dube cikin murmushi ya ce, "Ga dukkan alamu matasan nan biyu suna jin daɗin wannan haɗuwa da suka yi ta bazata." Ko da jin haka sai kunya ta kama Lazima da Kalmaru suka kuma sunkuyar da kansu ƙasa. Sarki Barham ya dafa kafaɗar Kalmaru ya dube shi cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, ka yi sani cewa yanzu ka taka wani matsayi na musamman a cikin masarauta, don haka dole ne ka sami maƙiya da yawa. Daga yau ka zama makusancina kuma abokin shawarata. Saboda haka rayuwarka da lafiyarka suna da matuƙar muhimmanci a gare ni. Dole ne duk inda kake ya zamana cewa akwai dakaru masu tsaron lafiyarka, walau a gida ko a hanya ko a nan fada.
Ka yi sanin cewa yanzu ba za ka tafi gida ba sai bayan mun yi taro da dukkan dakarun yaƙi na domin ka gan su gaba ɗaya kuma ka gana da su, ka raba musu ayyuka. Na sani cewa mahaifinka ya baka cikakken horo akan yadda za ka tafiyar da ayyukanka, don haka ba za ka fuskanci wata matsala ba. Ko da gama faɗin haka, sai Sarki Barham ya kira sarkin gida ya umarce shi da ya kai sarkin yaƙi zuwa ɓangaren da ake saukar manyan baƙi domin ya huta kafin lokacin cin abincin dare ya yi. Nan take kuwa sarkin gida ya yi wa sarkin yaƙi Kalmaru jagora zuwa wani ɓangare daban a gidan sarauta. Lokacin da Sarki Barham da Gimbiya Lazima suka iso wata mararraba inda za su rabu, kowa ya tafi zuwa turakarsa, sai ya dubi ta cikin alamun damuwa ya ce, akwai buƙatar ki nutsu sosai kuma ki kare kanki domin yanzu ne za ki shiga wani sabon babi na rayuwa wanda baki taɓa tsintar kanki a ciki ba. Sannan na daɗe da yanke shawara bisa cewar ba zan aurar da ke ba face ga gwarzon jarumi wanda na san zai iya kula da ke ko a bayan raina. Tabbas na daɗe da sanin abin da kika gani a cikin bincikenki na littattafai. Sama da shekara 15 baya na san cewa Kalmaru zai zamo sarkin yaƙi na kuma shi ne wanda za ki aura. Jarumin da zai gawurta a wannan nahiya kuma nan gaba zai haifi ɗan da zai yi abin bajintar da ta fi tasa. Sai na bar wannan al'amari sirri domin saninsa a wajen fadawana ba ƙaramin haɗari ba ne. Sannan kuma akwai wani babban sirri da baki gan shi a cikin binciken da kika yi ba, wanda shine babban abin baƙin ciki ga rayuwata wanda zai ruguje dukkan farin cikina. Ko da jin wannan batu sai hankalin Gimbiya Lazima ya dugunzuma. Ta dubi sarki cikin damuwa ta ce, ya kai abba na, menene wannan sirrin? Ko da jin wannan tambaya sai sarki ya gyaɗa kai ya ce, kada ki damu, zan sanar da ke ko menene idan lokacin da ya dace ki sani yayi. Ko da gama faɗin haka sai sarki ya wuce zuwa cikin turakarsa. Ita ma Lazima sai ta wuce zuwa cikin tata turakar. Lokacin da sarkin gida ya kai sarkin yaƙi Kalmaru cikin turakar manyan baƙi, ya ga yadda aka ƙawata ɗakin da kayan alatu da shimfiɗu iri-iri. Sai ya ga ashe suna cikin talauci ne da ƙunci na rayuwa. Tabbas sarakai da attajirai su ne suke rayuwa mai daɗi da kwanciyar hankali. Duk da cewa su ma ba talakawa ba ne, kuma sun raɓi sarauta. Kalmaru na cikin wannan tunanin sai ya ji an ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya ce, wane ne? Sarkin gida ya ce, sarkin gida ne. Kalmaru ya masa izini ya shigo, ya buɗe ƙofar ya shigo, ya dubi Kalmaru ya ce, ranka ya daɗe, sarki da Gimbiya suna jiran ka a ɗakin cin abinci. Da jin haka Kalmaru ya miƙe ya ce, mu je ka kai ni gare su. Nan take sarkin gida ya juya ya fice daga cikin ɗakin, shi kuma Kalmaru ya bi shi a baya. Nan fa suka yi ta kutsa cikin gidan sarautar, ana risina musu ana gaishe su. A sannan ne ya tabbatar da cewa ya zama sarkin yaƙin birnin Zama. Sa'ad da suka shiga ɗakin cin abincin sai Kalmaru ya iske sarki da Gimbiya a zaune. Nan take sarkin gida da ya rako Kalmaru ya juya ya fice. Ba tare da fargabar komai ba Kalmaru ya zauna suka kama cin abinci. Har suka gama cin abincin babu wanda ya ce ƙala. Amma Gimbiya da Kalmaru sai satar kallon juna suke yi. Ko da sarki ya ga halin da suke ciki kawai sai ya murmushi kuma ya shiru bai ce komai ba. Bayan sun gama cin abincin sai suka miƙe suka fice daga ɗakin cin abincin suka tunkari wani ƙaton filin gidan sarauta. Suna isa filin suka yi arba da dakarun yaƙi sama da mutum miliyan 3 a tsaye a cikin shigar yaƙi. Ko da dakaru suka ga sarki tare da sabon sarkin yaƙi sai gaba ɗayansu suka rusuna suka kwashi gaisuwa. A sannan ne sarkin ya gabatar da Kalmaru a gare su, wanda da yawansu sun san shi tunda sun halarci taron gasar. Sarki ya ja kunnen dakarun akan lallai su zama masu ladabi da biyayya ga wannan sabon shugaba nasu. To jama'a, a nan za mu dakata, sai a dakata zuwan shiri na gaba.